Gaba da bibiya, komai zai tafi daidai insha Allah.
Kana ganin cewar kamar waɗansu 'yan siyasa ne a Kano suka sa hannu har ya yanke wannan shawarar?
To, ka san idan aka zo magana, idan ka san mutum kuma ka san yadda yake tafi da al'amuransa, daga akwai bature yana cewa "Action speaks louder than voice." Daga kalaman na gane inda magana ta fito. To amma dai zato zunubi ne, amma dai na san cewa ni daga Kano ta Arewa nake. An zo an ce Kano ta Arewa is overloaded, wato lodi ya mata yawa, 'yan siyasa masu mukami da manya-manyan 'yan siyasa sun yawa a Kano ta Arewa, amma Kano ta Tsakiya ba kowa, a buɗe take, hisa ba a ci zaɓe ba. To daga jin wannan sai muka fassara ta a siyasance. Ka san mu ba ma barin mai ake cewa, da an yi magana za mu iya gane inda ta fito. To magana ta Allah shine mu mun ciyo zaɓen mu. Ni na ci zaɓe na guda shidan da aka yi, ba wanda ba mu ci ba. Mun ci zaɓen 'yan majalisar tarayya, mun ci sanata, mun ci zaɓen shugaban ƙasa, mun ci zaɓen ɗan majalisar jiha, an zo ma an sake yin rerun, mun sake ci. Ba kujerar da ba mu ci ba. So kuma idan wasu ba su ciwo ba, sai a zo kuma mu a hukunta mu akan a laifin wasu. To amma dai tunda siyasa ake yi, komai ya zo za mu ga ya take kuma ya za mu bi ta har zuwa ƙarshe.
Kana ganin cewar kamar akwai hannun waɗansu 'yan siyasa daga Kano ta Arewa kenan?
To, kamar yadda dai muka bayani dai, idan aka yi kalma, tunda da zuwa aka yi aka ce a ma'aikata ta na yi kaza, na yi kaza, to na san harka ce ta aiki. Amma aka zo da siyasa aka ce ai kaza da kaza a siyasance, to za mu kalle ta me ya kawo wannan magana. Kuma idan magana ta Allah ce, in dai cewa aka yi Kano ta Tsakiya ba kowa, ai ga ɗan takararmu nan da ya zo ya takara ta gwamna kuma hashara aka yi, Allah bai bashi ba, yana nan zaune, matsayin da aka bashi yanzu ba zai iya siyasa da matsayin ba. Me zai hana a ɗauko shi a bashi kujerar? Domin in ka kalli wanda suke abokansa a siyasance, kamar ɗan takarar jihar Plateau an bashi minista, wanda ya takara a Zamfara shi ma an bashi minista. Saboda haka sai muke zaton cewa shi ya kamata a ce an bayar.
Kamar da za a cire ka, watakila da Gawuna ya kamata a sa.
Ni haka nake zato, tun da ana magana tsakiya kuma yanzu shine jagoran mu a tsakiya. Sai an fara mai ta yi, sai dai in ya ce ba so. Amma wannan ma da aka ba ni, ba mu da wata abun nan ta dabi na siyasa, a'a, ta muke komai kuma ina mai fatan alheri. Amma in siyasa aka bi ta yadda ya kamata a yi ta, to shi wannan da yake a zaune bai ko baya komai, matsayin da aka bashi ba zai riƙe mu jama'a su da ita ba. In an bashi babu laifi, amma tunda an riga an yi haka, to sai mu fawala Allah kuma mu jira abin da zai faru nan gaba.
To kamar kai yanzu a siyasance ina ka dosa kenan?
A ni dama ɗan siyasa ne. In ka kalli matsayin da na taka, na taka matsayi iri-iri sama da shekara 35 yanzu ina siyasan nan. Kuma ita ba a ritaya, domin mu'amala ce siyasa, zumunci shine siyasa. To duk wanda yake wannan kuma yana siyasa. Saboda haka ita ba a ritaya, hanya ce dodar ga ta nan tafiya, sai dai ka gaji ka ratse. Saboda haka za mu ci gaba da ba da goyon baya a wani jam'iyya ta mu ta APC. Za mu ci gaba da ba shugaban ƙasa shawarwari na yadda za a fita daga halin da ake ciki a yanzu, domin ba jin daɗin kowa ba ne a cewa ne yana cewa wayo Allah bai yi kaza, bai kaza, bai kaza ba. Mu da muke riƙe da wannan matsayi a wannan lokaci muna ganin buƙatu na mutane, muna yin bakin ƙoƙarinmu, to amma yanayin ya fi ƙarfin mutum ɗan adam. Sai dai kawai mai addu'a Allah Ubangiji ya kawo yanayin da shi shugaban ƙasa zai duba a samu waraka a dukkan al'amuran nan. Mun san reform ne, wato kamar misali ne mutum ya kare sai a zo ɗora shi, to ka san dai ɗorin nan da zafi, amma aka ɗora shi warke kuma zai ta munna yana jin daɗi. To haka Najeriya take a yanzu, yanayinta ya kai matsayin da dole sai an yi haƙuri an ba shugabanni goyon baya don a samu a fita daga yanayin da ake ciki.
Amma wani zai ce watakila tsarin ko kuma sauye-sauye irin na jam'iyyar APC suke jawo waɗannan matsaloli, shi yasa waɗansu ma ke cewa shekara ta 2027 jam'iyyar APC sai ta yi da gaske.
Ai duk duniya yanzu a haka ake ciki. Ni dama ra'ayina tuntuni na gano haka, cewa in dai kana so ka rayu a wannan yanayin, to sai ka zama productive.
Wato kana yin sana'a ko kana yin sarrafa wani abu, yanda in ka je sai da sayan kaya, in ka saya da tsada, to kai kuma za ka sai da naka ka sayar da tsada. To in aka yi haka sai a rayu. So dole ne yanzu mu dawo mu haɗa kai, mu kalli yanayinmu na shiya-shiya, misali shiya arewa da shiya kudu. Tattalin arzikin ma shi ma nan ba ɗaya ba ne. Abin da za a yi a kudu wajen tattalin arziki ba daidai yake da na arewa ba. Ga kuma harkar tsaro ta zo ta ishe mu, kullum bandits su zo su tara hanya su yi kidnapping da sauransu. To duk waɗannan abubuwa ba za a samu nasarar su ba sai an haɗa kai, an fuskanci alƙibla ɗaya, sannan a kai ga biyan buƙata. Amma muddin za mu zo mu sa siyasa a al'amuran mu, mu ce wane ne ya kawo kaza, wane ne ya hana abubuwa su tafi. To tunda yanzu mulki ake yi, ya kamata a ce mun zo mun ba da shawara, mun ba da gudunmawar za mu iya bayarwa don a samu a yi nasara. Nasarar Najeriya nasarar kowa ce, zaman lafiyar Najeriya zaman lafiyar kowa ne. Idan siyasa ta zo kuma sai a koma fagen siyasa, sai a ci gaba da yi, kuma su jama'a su ne alƙalai.
Kuma wani zai ce kamar wayo-wayo da ake yanzu ɗin nan, anya jam'iyyar APC tana da manufar da ke ƙoƙarin fitar da 'yan Najeriya daga wannan ƙangin?
To ai shi nake gaya maka, tunda aka COVID.